الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba da uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taymiyyah a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Lahadi wacce ta daidai da ranar 11 ga watan Ramadan, hijira 1444, wanda ya daidai da ranar 2 ga watan 4 2023 miladiya, don ci gaba da majalisunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka, wanda muke karatu a cikin Suratu Ali Imran. Wannan shine zai zama majalisi na 11 a cikin wannan wata mai albarka, shine majalisi na 76 a cikin wannan sura ta Ali Imran, shine kuma majalisi na 303 daga farkon Alkur'ani. Muna cikin aya ta 103, faɗin Allah ta'ala: wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Allah ta'ala ya ce: wa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها، كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. Wannan ayar muna cikin tafsirin ta a jiya, lokaci ya ƙure mana ba mu je ƙarshen ta ba. Mun faro daga farko a inda muka ce umarni ne, cikon umarni ne na ayar da ta gabata, wadda Allah ta'ala ya umarci muminai, ya kira masu imani, ya ce shi tsoron Allah, ittaqullaha haqqa tuqatihi. To wannan cikon umarnin ne bayan kun kiyaye dokokin Allah haqqa tuqatihi, gaskiyar kiyayewarsa, sai kuma ya ce wa tasimu bi hablillahi jami'an, kuma ku yi riko da igiyar Allah gaba ɗaya. Hablillahi muka ce shine shari'ar Allah, wanda ya ƙunshi Alkur'ani da sunna, wannan dukkaninsu hablullahi ne, igiyar Allah ne, shari'ar Allah. Allah ya ce ku yi riko da igiyar Allah jami'an, gaba ɗaya, ma'ana gaba ɗaya za a yi riko da wannan igiyar, zai ƙunshi gaba ɗayanku ku al'ummar musulmi, kada ku rarraba, kada wani ya zamo ya riƙe wani bai riƙe ba, kowa ya zo a taro a riƙe wannan igiyar gaba ɗaya. Wannan shine zai samar da abin da ake buƙata na haɗin kai. Idan kowa ya je ya riƙe wannan igiyar, ya riƙe wannan shari'ar, to za a samu haɗin kai. Sannan kuma shari'ar gaba ɗaya ake son a riƙe ta, ɓangaren abin da shafi ibada, mu'amala, hukunce-hukunce, shari'a da sauransu. Ba wai a ɗauki shari'a a yi aiki da ita kaɗai ɓangaren ibada ba, amma ɓangaren mu'amala mai mu'amala yadda ranmu yake so, ko kuma ɓangaren ɗabi'u da halaye mu bar halayen kyawawan halaye da shari'a ta koyar da mu, mu riƙa kwaikwayo ɗabi'u da halayyar wasu al'umma daban wanda ma ba musulmi ba. Wannan ba daidai ba ne. To haka ɓangaren shari'a, hukunci, mu yi hukunci da shari'ar Allah, kar mu bar shari'ar Allah zama mana hukunci da wani abu daban. Shi wannan shine ma'anan jami'an.
Sannan aka akkada shi da wala tafarraqu, kada ku rarraba. Wanda a darasin da ya gabata mun yi bayani akan muhimmancin haɗin kai, ko mun yi bayani akan illolin rabuwar zukata. Muka ce bayan da za a yi a raba mu da rabuwar gangar jiki, dole za mu rabu da jikunanmu, mu haɗu mu rabu. Wannan ma larura ce ta ɗan adam, wata rana ana tare, wata rana a rabu. Haɗuwar gangar jiki ba ita ake magana a nan ba, rabuwar gangar jiki ba ita ake hanawa ba, dole ne ma mu rabu a gangar jikinmu. Haka kuma ɓangaren abin da ya shafi fa'inta, ba a ce dole sai fa'intar mu ta zo ɗaya ba akan matsaloli na ijtihadi, ana iya samun saɓani. To idan an samu wannan saɓanin, abin da ake so kada saɓanin ya janyo rabuwar zukata, shine ma'anan wala tafarraqu, kada zukatanmu su rarraba. Abin da zai janyo rarrabuwar zukata kuma shine rarrabuwar aƙida, ya zama aƙidu sun bambanta, ƙudurin zuciyar ya bambanta. Da zaran ƙudurin zuciya bambanta, to dole kuma zaka ga zukata ma kuma sun bambanta. Shi yasa abin da na manta a daidai wannan gabar a jiya, saboda kasancewar muna ƙoƙarin takaitawa, akwai abin da na manta dangance da abin da ya shafi abkuwar rabuwar, wanda Allah subhanahu wataala ya hana a rabu, amma kuma tare da haka aka samu al'umman sun rarraba. Kuma kafin a rarraba din manzo Allah ya yi ishara, ya ce al'ummar Yahudawa sun rabu kashi 71, al'ummar Nasara sun rabu kashi 72. Ya ce to wannan al'ummar su kuma za su rabu kashi 73. Al'umman ce za su rabu ba addinin ba. Addinin musulunci yana nan baya rabuwa, sai dai kai ka je ka kirkiri wani abu daban wanda ba musuluncin ba, amma shi musuluncin dai yana nan. Amma al'ummar ne za su rabu, kowa ya kirkira wa kansa wata aƙida wadda ba ta musulunci ba, sai sun rabu kashi 73 ce, duka suna cikin wuta sai guda ɗaya wanda ita ce aljama'a. A wata ruwa ya ce ma'ana alaihi wa ashabi, shine abin da nake kai da sahabbaina, wanda suka riƙe shi to su ne suke kan musulunci. Duk wanda ya bar wannan shine kuma wanda ya rabu daga jama'a. To wannan rabuwar ta abku. Imam al-Qurtubi ka duba tafsirin sa ƙarƙashin wannan gabar ya kawo maganganun magabata irin su Ibn al-Jawzi da sauransu, inda suka ambaci al'ummomi wanda suka rarrabu suka fita daga cikin aƙida ta musulunci, suka kirkiro su aƙidu daban, har ma ya lissafo kusan 72 ma. Ka duba tafsirin Qurtubi ƙarƙashin wannan gabar ya ambaci wato manya-manyan asalai na firaq ad-dalla guda shida. Yace wa'annan su ne asali, wa'annan su ne asalai, kowace karkashinta kuma za a samu firaq masu yawa. Daga ciki ya ambaci al-haruriyya, ya ambaci al-qadariyya, ya ambaci al-jahamiyya, ya ambaci al-murji'a, ya ambaci ar-rafida, ya ambaci al-jabariyya. Yace to kaga guda shida, kowace karkashinta akwai ƙungiyoyi guda 12. To 12 gida shida nawa kenan? 72. Kaga sun riga sun tabbata kenan, 72 sun bayyana. Yanzu guda ɗaya ce wanda suke Ahlus sunna, wanda suke riƙe da sunna, wanda suke kan addinin da annabi ya zo da shi da sahabbansa, su kuma su ne cikon na 73, wanda su ne wanda ba za su shiga a cikin wuta ba. Allah ya sa muna cikin su. Idan mutum yana so ya ga ƙungiyoyin da ya ambata ƙarƙashin wa'annan guda shidan, sai koma tafsirin Qurtubi, domin ya kawo su da yawa, ba za mu iya kawo su a nan ba. Allah ta'ala ya ce kuma ce waskuru ni'matallahi alaikum, kuma ku tuna ni'imar Allah akan ku, ni'imar da Allah subhanahu wataala ya yi muku. Mun ambaci dangin ni'imomi da yawa wanda ya kamata a ce mun tuna su. Ni'imar da ake tunatar da sahabbai tare da mu a nan, Allah ya ce iz kuntum a'da'an, a yayin da kuka kasance maƙiyan juna, kuna ƙiyayya da juna, fa allafa baina qulubikum, sai Allah ya hada tsakanin zukatanku. Allah ya hada tsakanin zukata, ashe zukata ne ake so su haɗu kamar da muka yi bayani. To a yayin da zukatan suka haɗu, Allah ya ce fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, sai kuka wayi gari da ni'imarsa, da ni'imar Allah, ikhwanan, kuna ƴan uwan juna. A cikin wannan gabar muke lokaci ya kure mana, muka ce wannan ana nufin al'ukhuwa addiniya al'imaniya, ana nufin ƴan uwantaka ta addini ta imani. In ba haka ba, ba uwa ɗaya uba ɗaya suke ba, ko uwa ɗaya ko uba ɗaya, ba ƴan uwa ba ne ta fuskan jini, wani ma ba ƙabilan wani ba ne ba, wani ba wasu ma daga cikinsu ba larabawa ba ne, wasu daga cikinsu ma ba larabawa ba ne, amma aka kira su ikhwana. Kenan wannan ukhuwa ce diniya imaniya.
Wadda muka ce har ta fi ukhuwa ta jini, ta fi yan uwantaka ta jini wadda babu yan uwantakar addini tare da ita. Muka buga misali da Annabi Nuhu tare da ɗansa, abin da ya faru da shi, aka kore masa ɗan, aka ce baya daga cikin ahalinsa. Mai sakamakon ba wannan yan uwantaka ta addini, yan uwantaka ce ta jini, shi yasa ba a yi la'akari da ita ba, kamar ma babu ita, aka ce baya daga cikin iyalanka. Haka kisar da ake bayarwa ta Abu Ubaida ibn al-Jarrah, wanda suka haɗu da babansa a yaƙin Badar. Idan baban ya tunkare shi sai ya kaucewa babansa, idan ya sake tunkaransa sai ya kauce masa. Ƙarshe dai ya yaƙe shi kuma har ya kashe shi, kamar yadda wasu daga cikin malaman hadisi suka ruwaito a cikin littattafansu. Imam Tabarani ya kawo shi, Imam al-Baihaqi, Imam al-Hakim, Ibn Asakir a cikin Tarihu Dimashq, duk sun kawo wannan asar, duk da akwai malaman da suke raunana shi, suke cewa a cikin isnadinsa wanda suka ruwaito shi sun ruwaice shi ne daga Abdullahi bin Shawzab, wanda suka ce shi kuma Abdullahi bin Shawzab ya yi nesa da faruwar lokacin da abin ya faru, ma'ana zamaninsa an samu sama da mutum ɗaya ma tsakanin shi da sahabban manzan Allah. Saboda a hadisin mu'udal ne, mun san hadisi mu'udal, mun karanta musarrawal hadis, wanda aka rasa wajen mutum biyu sun faɗi a guri ɗaya a cikin isnadinsa. Da haka akwai masu raunana asar ɗin, kamar Alwaqidi yana cewa ya ma tambayi wasu daga cikin dangin shi Abu Ubaida, 'yan kabilan Mudar, yake ce masa baban Abu Ubaida, wanda shine Aljarrah, ya rasu tun kafin zuwa musulunci, ya rasu kafin zuwa musulunci. Haka akwai masu raunana kissar, akwai kuma waɗanda suke inganta ta. Don haka idan kissar ta inganta, to kaga wannan tana nuna ikhuwa, dan uwantaka ta imani, wanda ba sa la'akari da dangantaka ta jini idan babu dangantaka ta addini a tare da ita. Amma idan aka samu wa'annan dangin yan uwantaka guda biyun sun haɗu, to sai mu ce an samu nurun ala nur. A samu ga yan uwantaka ta jini ga kuma yan uwantaka ta addini ta haɗa, to kaga an samu haske kan haske. Ayoyin Alkur'ani da yawa sun zo wanda suke kwadaitar da mu zuwa ga wato kula da wannan yan uwantakar ta addini, inda ake kwadaitar da mu, ake tunatar da mu ita, kamar faɗin Allah ta'ala: innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum.
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون.
Allah ta'ala ya ce innamal mu'minuna ikhwatun, sane kadai mu'minai yan uwan juna ne, ma'ana mu'minai su kadai ne yan uwan juna, duk wanda ba mu'mini ba to bai da dangantaka da su. Haka mu'minai yan uwan juna ne, fa aslihu baina akhawaykum. Daka duk wata matsala da za ta shiga tsakaninku a matsayinku na yan uwa, uwantaka ta imani, to ku yi ƙoƙari ku sulhunta wannan matsala. Shi yasa a ta ayar Allah ya ce wasulhu khair, sulhu alkhairi ne. Daka da zaran wata matsala ta shiga, to ya ƙoƙari a sulhunta. Idan ba za ku iya sulhunta tsakaninku ba, wasu su shiga tsakaninku su sulhunta ku, dan wannan ukhuwa din ta ci gaba da tabbatuwa. Ba a san rarrabuwa, ba a san rabuwa. A hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa tara almu'minina fi tarahumihim wa tawaddihim wa ta'atufihim kamasalil jasadi idza ishtaka udwan tada'a lahu sa'irul jasadi bis-sahri wal humma. Yace kana ganin mu'minai, mu'minan gaskiya, fi tarahumihim wa tawadduhim wa ta'atufihim, wajen tausayinsu, yanda suke tausayin juna, yanda suke ƙaunar juna, yanda suke jinƙan juna, kamasalil jasadi, kamar gangar jiki ɗaya suke, izashtaka udwan, idan wani gaba na jikin ya kamu da cuta, idan gaba na gangar jikin ya kamu da wata cuta, a ce idan yana ciwo, ko haƙorinsa yana ciwo, ko kunnensa yana ciwo, tada'a lahu sa'ilul jasadi bisahri wal humma, to sauran jikin gaba ɗaya sai su kamu da masassara da zafin jiki, sai su kasa bacci. As-sahar shine rashin bacci, sai idanuwan su kasa bacci, ma'ana za su yi wa ɗan uwansu kara, tunda haƙori yana ciwo to idanu ba za su yi bacci ba, sai kasa bacci. Sannan kuma jikin ya kamu da zazzaɓi, duka ko ina jikin ya kamu da zafin jiki da zazzaɓi, sakamakon wata gaba ta jikin ta kamu da cuta. To haka ake so muminai su kasance, ko kuma haka muminan gaskiya suke. Da zara an taɓa wani mumini a wani waje, kowa sai ya ji kamar shi aka taɓa.
To wannan ita ce alamar yan uwantaka ta imani. Wannan hadisi Imam Bukhari ya fitar da shi, hadisin An-Nu'man bin Bashir. A wani hadisi manzo Allah ya ce innal mu'mina lil mu'mini kal bunyani yashuddu ba'dahu ba'da. Yake cewa mumini tsakanin shi da dan uwansa mumini kamar gini ne da sashin sa yake ƙarfafa sashi. Gini wanda zai haɗu bango huɗu da za a haɗa a yi gini, zaka ga bangon gabas yana taimakawa na kudu, kuma yana taimakawa na kudu, kuma yana taimakawa na arewa. Shi ma na arewan yana taimakawa na gabas, yana taimakawa na yamma, kowanne yana riƙe da wani ne. Shi yasa Bukhari da ya rawaito hadisin ya ce wa shabbaka asabi'ahu, sai ya saka tsakanin yatsunsa, ma'ana yanda suke haɗewa wannan bangon ya karfafi wannan, to haka mumine suke. Da zaran wani ya gaza ko ya yi rauni sai a tallafe shi, sai a taimake shi. To wannan ita ce ukhuwa imaniya, yan uwantaka ta imani. Wannan hadisin Bukhari da Muslim sun fitar da shi, hadisin Abu Musa al-Ash'ari. To irin wannan hadisan suna nan da yawa, in muka ce za mu kawo su a nan to sai mu ɗauki lokaci da tsawo muna ta kawo su. To wannan dalilai ne da suke nuna yan uwantaka ta addini. Shi yasa Allah ta'ala ce fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, sai kuka wayi gari da ni'imar sa kuna yan uwan juna. Wanda wannan yan uwantakar ta bayyana a tattare da sahabbai al-ansar mutanen Madina radiyallahu anhum, a lokacin da al-muhajirun suka yi hijira suka dawo Madina, sai suka kasance suna fifita buƙatar al-muhajirun din akan buƙatunsu, suna fifita su a cikin dukiyoyinsu. Sai mutum ya raba dukiyansa biyu ya bashi rabi, ya ba ɗan uwansa rabi. Dukiyarsa zai raba biyu ya bashi rabi, ya ba ɗan uwansa muhajiri rabi. Bal ma wani zai yi tanazuli daga ɗaya daga cikin matansa, ce za ka zaɓi ɗaya daga cikin matana in sake ta, idan ta ƙare idda ka aure ta. Saboda tsananin yan uwantaka da take tsakaninsu da soyayyar da take tsakaninsu. Soyayyar wani abu ba zai kawo musu matsala a wannan soyayyar ba. To mu yaya muke a yanzu? Yaya muke a yanzu? Dan uwa nawa ne na jini mace ta raba su? Dan uwa nawa mace? Dan uwa nawa na jini? Wannan shi yake nuna maka bambanci tsakanin ukhuwa imaniya da kuma ukhuwatun nasbi. Dan uwa nawa ne zaka ga matar wan ko matar kanin ta sa tsakanin wa da kanin ba ga maciji, ba ga maciji, sun rabu saboda mace. An samu wannan da yawa, ko dukiya ta raba su ko na irin wannan. Dan uwa na jini. Yanzu idan aka ce dan uwanka ya saki mata ka aura, daga nan dangantaka ta lalace. Ta lalace. To su kalli wa'annan cewa suke zaɓa in sakar ma ka aura, huwa imaniya kenan. Shi wannan idan ka saki ka ce kai baka so ka saki, in ka ce na sake ta ma'ana bana son ki, je ki na sake ki. Shi kuma sai ya ga yana so, li kulli saqita laqita, shi sai ya auro, to shikenan gidan sai ya tashi aiki. To kaga wannan akwai bambanci. Shi yasa sahabbai sun tabbatar da wannan yan uwantakar. Allah ya ce wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa, suna zabar buƙatar waninsu akan tasu buƙata, ko da ko suna da tsananin buƙata, sai su zaɓi buƙatar waninsu akan tasu buƙatar. Wannan shi ake cewa isari. Wannan ɗabi'a ce ta imani wadda ba kowa ake samun shi da wannan ɗabi'ar ba. Kana da buƙatar abu amma ka haƙura da wannan abun saboda buƙatar wani. Duk wanda aka same shi da irin wannan ɗabi'ar to lallai imaninsa yana da ƙarfi. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana. Wannan ita ce natijar ta'aluf din. Wannan shine natijar haɗuwar zuciya, mutane su waye gari su zama ƴan uwan juna, ƴan uwantaka ta imani wadda hatta fi ta jini ƙarfi. Sannan ana nuna cewa idan kaga mutane sun rarraba, sun samu rabuwar kawuna a tsakaninsu, suna da awar imani ko suna da awar su ahli sunna ne, kuma a same su a rarrabe, to wannan alama ce da take nuna taɓewarsu da rashin nasararsu. Alama ce kuma da take nuna wannan gagaruman ni'imar ta kubuce musu. Domin Allah ta'ala ya ce fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, sai kuka wayi gari da ni'imarsa. Allah yake goranta mana ni'imar sahabbansa, wannan ni'imar tare da mu. Kuka wayi gari da ni'imar Ubangiji ikhwanan, yan uwan juna. Ashe idan wannan yan uwantakar bata tabbata ba, idan wannan ta'alufin tsakanin zukata bai tabbata ba, to wannan dalili ne akan cewa lalle wannan ni'imar ta kubuce wa mutane, sun rasa wannan ni'imar.
Wanda ko ba karaman ni'ima bace haɗuwar zukata, yan uwantaka ta imani, wanda ba karaman ni'ima bace, kuma ni'ima ce wadda in an same ta to al'umma za su samu ci gaba a rayuwarsu ma ta duniya da kuma rayuwarsu ta addini. Sannan a cikin wannan akwai goranta wa sahabbai zatinsu, su da kansu sahabban. Allah subhanahu wataala yana bayyana musu ni'imar da ya musu don su gode masa a yayin da ya haɗa tsakanin zukatansu, bayan da sun kasance makiya, sai gashi yau sun wayi gari 'yan uwan juna, 'yan uwan juna wanda su ne suka aiwatar da haƙiƙanin wannan 'yan uwantaka as-sadiqa, kamar da muka bani misali, suka aiwatar da ita a aikace, domin 'yan uwantaka ce da aka gina ta akan imani. Mun faɗa a baya yanda wannan 'yan uwantaka ta gudana a tsakaninsu, yanda suke ƙaunar juna, yanda suke taimakon juna. Wannan ita ce 'yan uwantaka ta imani, kuma ga tasirinta ya bayyana, tarihin sahabbai ya bayyana mana tasirinta, tarihin magabata ya bayyana mana tasirin wannan 'yan uwantakar da kuma amfanin da ta yi, da kuma irin yadda ta ba su nasara suka mallaki duniya cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, suka ci nasara akan manya-manyan dauloli da ake da su a wancan lokaci, sakamakon haɗin kan da suke da shi da haɗuwar zakata. To kaga wannan saɓanin 'yan uwantaka da aka gina ta akan alƙaumiyya aw alwataniyya, 'yan uwantaka da ake gina ta akan alƙaumiyya, dangi, dangantaka, mu dangin juna ne, mu ƙabilu ne na Larabawa, da haka dangantakar mu Larabawa, mu al'umma ce ta Larabawa, ko mu al'umma ce ta Hausawa, ko mu al'umma ce ta Fulani, ko al'umma ce ta Zabarmawa, ko mu Turawa ne, ko mu kaza ne. Ya zama akan wannan ne aka gina yan uwantakar. Duk wanda ba dan wannan kabilar ba to shikenan baya cikin wannan yan uwantakar. To irin wannan yan uwantakar ba a cin nasara a cikinta. Ko kuma yan uwantaka alwataniya, mu yan ƙasa ne, haka duk wanda ba dan ƙasar mu ba to baya cikin mu, ba namu ba ne. To ita ma wannan yan uwantakar ba a samun nasara a cikinta. Yan uwantaka ce fashila batila, yan uwantaka ce wadda za ta rushe ba tare da an ci nasara a cikinta ba. Abinda zai tabbatar maka da cewa wannan yan uwantakar ba ta da wani amfani, tarihin Larabawa. Tun daga lokacin da Larabawa suka saki uhuwa imaniya, suka kama uhuwa al-uhuwa al-qaumiyya, zaka mu mutane ne Larabawa, daulolinmu ga sunan iyakokin ƙasa sai mu ƙasa kaza da kaza da kaza da kaza ƙasa ce ta Larabawa, zaka mu Larabawa ne. In za a yi magana ne za a yi magana da sunan Larabawa, da yawun Larabawa, ba magana da yawun addini ba. Duk in an buɗe baki sai a ce mu Larabawa. Da haka da Kiristocinmu da Musulmanmu da Majusawanmu da kowa, in dai kai Balarabe ne to mu ƴan uwan juna ne, kar mu zamo da saɓani, kar mu zamo kaza kaza kaza. Duk addinin da kake yi, in dai kai Balarabe ne, to mu gina ƴan uwantakar akan kasancewarka Balarabe. Suka bar waccan uhuwa imaniya, suka dawo suka yi riko da ƴan uwantaka ta alƙaumiyya, kasancewa mu al'umma ce ta Larabawa. Suke yin izza da wannan, suke tuciya da wannan, suke yi wa wasu wanda ba su ba gori akan wannan. Zaka ga ko ibada ma ba su damu da ita ba, su suna ganin ai su Larabawa ne. Wani ma ganin yake yi tunda shi ba Larabe ne ba sai yayi ibada ba. Mun zauna tare da Larabawan da ba sa sallah daga Juma'a sai Juma'a, za su ke ku je ku yi sallah, ku ne ba ku da tabbas, amma mun riga mun samu tabbas, mu Larabawa ne. Da wannan suke tuciya ba da musulunci ba. Shi yasa sai suka samu koma baya, al'amuransu ya zo ya ɗaiɗaice ya tarwatse, suka zama koma baya. Yanzu ba al'ummar da ake wulaƙantawa a cikin duniya kamar su, galibi za ka ga su ake wulaƙantawa, an mai da su baya, an shiga tsakaninsu, an rarraba su, ana ta kashe su, ana ta haɗa su faɗa tsakaninsu, suna hallaka junansu saboda sun saki waccan ukuwa imaniya. To haka idan mutane za su zo su yi riko da 'yan uwantaka ta kasancewar mu 'yan ƙasa, muna izza ne da muna da tuciya a matsayin mu 'yan ƙasa ne, shi ba wannan za su rushe, ba za su samu ci gaba ba, ba za su samu nasara ba. Ba inda za a samu wata 'yan uwantaka da za ta ɗore a cin moriyarta sai 'yan uwantaka ta imani. Duk wata 'yan uwantaka to sai ta haɗu da ta imanin sannan ta yi tasiri. Amma in babu 'yan uwantakar imani tare da wannan 'yan uwantakar, to ba za a ci nasara a cikinta ba. Al'ansar ƙabila ce ta Aus da Khazraj, mutanen Madina kenan. Su kuma Larabawa wata ta'ifa ce daban. Su al'ansar Ƙabilunsu Qahtaniyun ne. Qahtaniyun su suke to daga ɓangaren Yaman, su ne Larabawa na asali, al-Arabul Ariba. Su kuma wanda suke Qurayshawa da sauransu, su kuma Adnaniyun ne. Al-Ansar, al-Aus wal Khazraj Qahtaniyun ne, su ne al-Arabul Ariba. Su kuma Qurayshawa da suka yi hijira, su kuma wannan Adnaniyun ne. Da haka su kuma al-Arabul Musta'ariba ne. Amma tare da haka suka haɗe suka zama abu ɗaya. Bal ma wasu suka zo wanda ba ƙabilansu ba, wanda ba ma Larabawan ba, suka shiga cikinsu kuma aka haɗe, irin su Suhaibu daga Rum ya zo, kaga bature ne shi, irin su Salman al-Farisi, shi kuma daga Farisa yake, irin su Bilal al-Habashi, shi kuma bakin fata ne daga Habasha, amma gaba ɗaya suka haɗe suka zama ikhwana, suka zama ƴan uwa, suka zama ƴan uwan juna. Kenan sai mu ce al-ukhuwa al-haqiqiyya ita ce ukhuwatul iman, yan uwantaka ta gaskiya ita ce yan uwantaka ta imani. Da haka Laraba ba za su taɓa cimma burinsu ba, ba za su taɓa samun nasara ba har sai sun dawo zuwa ga wannan ukhuwa imaniya. In ba haka ba to ba za su ci nasara a cikin al'amuransu ba. Wannan abin da suke son su kwata, wannan Gaza da suke son su kwata, Baitul Maqdis, in dai da sunan Larabawa ne za su yi yaƙi don su ƙwace shi, ba za su taɓa kwatarsa ba. Sai sun dawo za su yi yaƙi da sunan musulunci. Suna mayar da abin da sunan musulunci, to za ka ga Baitul Maqdis ya dawo hannun musulmi. Da ka matuƙar da sunan mu Larabawa ne za su yi yaƙi, za su yi gwagwarmaya, to ba za su taɓa samun nasara ba a cikin wannan al'amari nasu. Allah ya ce waskuru iz kuntum a'da'an, ku tuna a yanda ku kasance maƙiyan juna, fa allafa baina qulubikum, Allah ya haɗa tsakanin zukatanku, fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, kuka waye gari da ni'imar sa kuna ƴan uwan juna. Yace wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha, kuma kuka kasance akan gaba ta wuta, sai Allah ya tsamar da ku daga wannan wutar. Kuntum, wanda yana nufin qabla al-islam, kun kasance kafin musulunci, ala shafa hufratin minan nari, akan gabar wuta, fa anqadhakum minha. Shafa hufratin a ala tarafin, domin kalmar shafa ko aka ce shafa shay shine tarafuhu, shine gabar abu. Aka ce shafal bi'r shine mai gabar rijiya. To faɗin Allah ta'ala da ya ce ala shafa hufratin minan nar, kuna kan gabar wuta, ai min nari jahannama, kuna kan gabar wutar jahannama, domin sun kasance mushrikai ne a wancan lokaci kafin zuwa musulunci, gumaka suke bautawa. Haka kaga suna kan gabar wuta, inda sun mutu a wannan halin to da sun fada cikin wannan rami na wuta. Amma kafin su fada cikin ramin wutar sai Allah ya tsamar da su daga wannan ramin na wuta ta hanyar musulunci. Kaga wannan abin ayi wa Allah godiya akan wannan ne. Sai Allah subhanahu wataala ya bayyana halin su a nan, ya bayyana halin su al-ijtima'iyya, ya kuma bayyana halayyar su addiniya. Aka bayyana halin su na rayuwar yau da kullum, sannan kuma Allah ya bayyana halin su na addini, yanda suke a baya da kuma yanda suka canza suka dawo a yau. Halin su na rayuwar yau da kullum sun kasance makiyan juna ne, mukhtalifina ne su, masu sassabawa da juna, muftariqina ne, a rarrabe suke a wancan lokaci. Fa allafa baina qulubihim, zuwa musulunci sai Allah ya hada tsakanin zukatansu. Kaga wannan hali na rayuwa kenan, halin zamantakewa ta yau da kullum. Sannan Allah ya bayyana halin su na addini yanda suke a da, cewa akan gabar wuta suke, domin addinin da suke kai addini ne na shirka. Ba abin da ya rage su fada cikin wato cikin ramin wuta shi ne kawai su mutu akan kafirci. Suna kan gabar wuta, abin da kawai zai raba ka da fada wannan ramin shine mutuwa, rashin mutuwa. Yana mutuwa to zai fada cikin wannan rami na wuta, domin akan shirka suke, addinin su na bautar gumaka ne. Haka duk wanda ya mutu a wannan lokacin to zai fada ramin wuta. To amma Allah subhanahu wataala ya tsamar da su, kamar da ce fa anqadhakum minha, sai ya tsamar da ku daga wannan rami na wuta. Allah subhanahu wataala ya tsamar da su da ni'imarsa ta dalilin wannan addini na musulunci, addinin da Allah ta'ala ya faɗa game da shi, ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati.
اليوم أتممت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Yace al-yawma akmaltu lakum dinakum, a yau na cikanka muku addinin ku, wa atmamtu alaykum ni'mati, kuma na cikanka muku ni'imata, Wa raditu lakum al-islam dina, kuma na yarda muku musulunci ya zama shine addinin ku. Suratul Ma'ida aya ta 3. To wannan addinin da Allah ya yarda mana da shi, wanda ta dalilin sa Allah ya cika mana ni'ima, to da shi ne Allah subhanahu wataala ya tsamar da su da mu baki ɗaya. Shi yasa Allah ta'ala ya ce ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha. Kalmar anqadha tana nuna zuwa ga cewa wannan ashafa din, wannan gabar gaba ce ta hallaka, kuma haka abin yake, domin babu hallakar da ta kai shiga wutar jahannama girma. Ba wata hallaka da ta fi hallakar fadawa cikin wutar jahannama tsanani. Duk wata hallaka da zaka shiga in dai ba ta wutar jahannama ba ce, to tana da sauƙi. Hallakar wutar jahannama ita ce hallaka mafi tsanani. Shi yasa Allah ta'ala ya ce fa anqadhakum minha, sai Allah ya tsamar da ku daga gare ta. Allah subhanahu wataala ya tsamar da su daga wannan gabar ta wuta. Kaga a cikin wannan akwai minna ta Ubangiji, akwai falala ta Ubangiji akan wa'annan da ake magana da su, wanda su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A yayin da suka kasance akan gabar wuta, Allah ya tsamar da su daga wannan gabar. Allah subhanahu wataala ya aiko musu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, suka shiryu da shi kafin su mutu, suka shiryu ta hanyar zuwa manzon Allah kafin mutuwarsu. To idan har wannan ya kasance ni'ima ce akan wa'annan sahabban, sai ya zanto ni'ima ce akan duk wanda zai biyo bayan su har zuwa tashin kiyama. Kenan hadda mu wannan ni'ima ce akan mu, domin mafi girman ni'ima da Allah ya yi wa ɗan adam, mafi girman ni'imar da Allah ya yi wa ɗan adam shine tsamar da shi daga mai, daga wuta. Wa'annan sahabban in ba dan zuwan musulunci ba suka ci gaba da tafiya akan shirka, to da mu ma duka wannan shirkan zuwa za ta yi ta same mu ta mamaye mu. Da duk da muna tare da su mu ma, da duk zamanin mu ma in ya zo din cikin wutar mu ma za mu tafi tare da su, Allah ya kiyaye. Kenan zuwan musulunci a lokacin su ya ci gaba da shuɗewa wannan musuluncin, wannan ya karantar da wannan, wannan ya har ya kawo gare mu. Kaga wannan shine dalilin da mu ma muke fatan Allah ya tserar da mu daga wuta kamar yadda ya tserar da su ta dalilin wannan addinin. Allah ta'ala ya ce faman zuhziha anin nari wa udkhila aljannata faqad faz.
فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز.
Allah ya ce duk wanda aka nesantar da shi daga wuta wa udkhila aljannata kuma aka shigar da shi aljanna faqad faz, to hakika ya rabauta. Ba rabautar da ta kai tsira daga wuta girma, wato girma. Ba wata rabauta, wani babban rabo da zaka samu irin a tseratar da kai daga wuta a shigar da kai aljanna. Ko akwai wani rabon da yafi wannan? Babu. Daka Allah ya sa muna daga cikin wanda za su samu wannan babban rabon. Sannan a cikin wannan za mu fahimci cewa Allah subhanahu wataala shi ne yake halittar bawa kuma shi yake halittar aikin bawa. Za mu kalaci wannan daga faɗin sa fa anqadhakum, sai ya tseratar da ku, domin tseratar wadda Allah ya yi musu tare da mu ta dalilin aikin su ne. Na ce tare da mu, muna fata ko muna fata mu ma a tseratar da mu tare da su. To tseratar wadda Allah ya musu, tunda su tabbas Allah ya tseratar da su, mu kuma muna fata. To tseratar wadda Allah ya yi musu, ya yi musu ita ne ta dalilin mai aikin su. Sai Allah ya raba wannan kuma tseratarwar wadda ta ginu akan aikin su zuwa ga kansa. An gane? Sai Allah ya nuna aikin da suka yi suka tsira, aikinsa ne shi Allah subhanahu wataala. Wanda shi ke nuna ashe aikin da suka yi ma Allah ne ya halicci aikin. Wannan shine mazhabar Ahlus sunna wal jama'a. Allah ta'ala shi yake halittar bawa kuma shi yake halittar aikin bawa. Shi bawa ba shi yake cin gashin samar da aikinsa ba. Shi makhluqun ne fi zatihi wa fi iradatihi wa fi amalihi. Shi abin halittawa ne a zatinsa da iradansa da aikinsa. Allah ce wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah shi ne ya halicce ku da abin da kuke aikatawa. A cikin suratul Saffat aya ta 96. Da ku da aikinku. Wasu suka fassara Allah shi halicce ku wa amalukum, da ku da aikinku gaba ɗaya. Wannan a fata fassara ta wasu malamai. Wasu kuma suka fassara da abin nan wa ma ta'lamun, abin wa ma ta'malun, abin da ake nufi ai allazi ta'malunahu, abin nan da kuka aikata ya samu. To wannan ai abin da ya samu din ta dalilin aikin ku Allah ne ya halicce shi. An gane ko? Ai aiki aka yi aka samar da wannan na'urar da take gabana, to ita wannan na'urar Allah ne ya halicce ta. Wasu sun fassara da wannan halitta ce ta Allah, wasu sun fassara da wannan. To amma duka malamai suka ce ba wani cin karo. Iza khalaqa al-ma'mul fa huwa khaliqun lil amal. Idan har an halicci abin da yake ya samu ta dalilin aikin, to aikin ma Allah ne subhanahu wataala ya halicce shi.
Domin al-ma'mul natijatul amal, domin abin da ya samu ta dalilin aiki ai natija ce ta aikin. Da aka kaga ba wani bambanci. Ayar dalla ce ala anna Allah khaliqun li amalil ibad. Ayar tana nuna zuwa ga cewa Allah shi ke halittar ayyukan bayi, sawa'un mun ɗauki ma ɗin nan masdariya ko kuma mun ɗauke ta a matsayin mausula, wallahu khalaqakum wa ma ta'malun, mun ɗauke ta masdariya ko mausula, duka yana cewa da mu da aikin mu duka Allah ya halicce mu. Sannan a cikin wannan akwai tabbatar da uƙubar wuta, tabbas akwai azaba ta wuta a ranar gobe kiyama. Dalili, Allah ya ce wa kuntum ala shafa hufratin minan nari, kun kasance akan gaba ta wuta, fa anqadhakum minha, Allah ya tsamar da ku daga gare ta. Allah subhanahu wataala ya ci gaba da cewa kadhalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi, kamar haka ne Allah ta'ala yake bayyana muku ayoyinsa. Wannan kadhalika, wato Allah subhanahu wataala yana ambatonta da yawa a gurere da yawa na Alkur'ani. Idan Allah ya bayani ya bayani sai ce kazalika. Wannan yana faruwa a gurere da yawa na Alkur'ani. To ita a nan ana kaddara ta da mislu zalika, misalin haka, haka ake kaddara ta. Fa kazalika ay mislu zalika, kamar haka. Sannan kuma ma'ananta yakan saba da sabawar siyaki. A irin wannan siyakin da muke karatu a ciki, wanda muke cikinsa, takan zo a matsayin maf'ulan mutlaq, maf'ul ne mutlaq. In mun ga dama mu ce kuma na'ibatun ce manabul masdar, ta zo ne a matsayin ta mai gurbin masdari, sai mu kaddara ta da mislu zalikal bayan, misalin wannan bayanin da ya gabata, yadda kuka ga wannan bayanin da ya gabata, to haka ne yubayyinu Allahu lakum ayatihi, Allah yake bayyana muku ayoyinsa. Ma'ana Allah subhanahu wataala azhara ayatihi lana, ya bayyana mana ayoyinsa, ayatihi alkauniyya wa ayatihi shar'iyya, ayoyinsa kauniyya da shar'iyya, ya bayyana su bayanan wadihan zahiran, bayani wanda yake haskakakke a bayyane, wanda babu rudu a ciki, babu rudu a ciki. Domin a nan Allah subhanahu wataala a lokacin da ya tunatar da sahabbai halin da suka samu kansu a baya kafin zuwan addini, kafin zuwan musulunci, halinsu na rayuwar yau da kullum da halinsu na addini da kuma halin da suka samu kansu bayan zuwan musulunci, wanda abin a bayyane yake, a zahiri yake, kowa ya ga halin da suke ciki a wancan lokaci da halin da suka samu kansu a wannan lokacin bayan zuwan musulunci. Wannan abin da yake bayyana a gaban kowa, wanda yake abin da yake bayyane a wajen kowa, kowa ya san halin da suka samu kansu a baya ɓangaren rayuwa da ɓangaren addini, da kuma halin da suka samu kansu a yanzu bayan zuwan addinin musulunci. To sai Allah ya ce kazalika, to kamar haka ne yanda Allah ya muku bayanin nan filla filla kowa ya gane, to haka ne yubayyinu Allahu lakum ayatihi, Allah yake bayyana muku duk wasu ayoyinsa, ai ma'ana al'alamatu dalla alaihi, duk wata alama da take nuni zuwa ga Allah, to haka Allah yake bayyana mana don mu tabbatar da wahadaniyarsa da rububiyarsa, mu tabbatar da sultaninsa da iliminsa, mu tabbatar da ƙudurarsa da sauran abubuwa irin wannan da Allah yake so mu tabbatar ta dalilin wa'annan ayoyin. Domin kowace aya daga cikin ayoyin Allah tana nuni ne zuwa ga wata ma'ana daga cikin ma'anoni na rububiyya. Duk wata aya daga cikin ayoyin Ubangiji to tana ishara ne zuwa ga wata ma'ana daga cikin ma'anoni na rububiyar Ubangiji. Shi yasa ya ce kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi, kamar haka ne Allah subhanahu wataala yake bayyana muku ayoyinsa. Anan sai mun fahimci cewa Allah subhanahu wataala yana bayyana mana ayoyinsa alkauniyya wa shar'iyya. Allah yana mana bayanin ayoyinsa filla filla, ba wani abu da Allah yake boyewa a gare mu, ba wani abu da Allah yake ɓoye mana. Yana mana bayanin filla filla, yana bayyana mana ayoyinsa alkauniyya, yana kuma yi mana bayanin ayoyinsa a shar'iyya. A ina maka gane haka? Faɗinsa ta'ala kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi. Kalmar ayatihi jam'un ne mudaf. Al-jam'ul mudaf a larabci yufidu al-umum, yana fa'idantar da umumi. An fahimta kenan duk wata aya al-shar'iyya wal kauniyya Allah yana bayanin su, baya barin abin a rufe, sai ya mana bayani. Bayanin ayoyin Ubangiji alkauniya zahira ne, su ayoyin Allah alkauniya a bayyane suke, ba ka buƙatar wani sai wani ya zo ya ce maka wannan rana ce, wannan wata ne. Ba ka jira sai wani ya zo ya ce maka ranar nan Allah ya halicce ta, dan kai ka san ba bature ya halicce ta ba, ka san ba injiniya ya halicci rana ba. Ba ka jira sai wani ya zo ya ce maka Allah ya halicci ranar nan, ko Allah ya halicci wata, ko wa'annan taurarin, ko duwatsun, ko koguna.
Allah ya halicce su. Kana gani ka san halittar Allah ne. Haka ayoyin Allah a shar'iyya su ma zahira ne liman fataha Allahu alaihi. Ayoyin Allah shar'iyya su ma a bayyane suke ga wanda Allah ya masa fatahi na ma'rifat, fatahin ma'rifata ma anzala Allahu azza wa jalla ala rusulihi, wanda Allah ya masa budin sanin abin da Allah ya saukar wa manzannansa, da ba kowa Allah yake ma wannan fatahin ba. To ga wanda Allah ya yi fatahi zai fahimci ayoyin Allah a bayyane suke a shar'iyya, ayoyin Allah na shari'a a zahiri suke, ba wani rudu ko cin karo ko tubka da warwara a ciki. Ana karantawa a maka bayani zaka fahimta. Wannan abu na farko kenan, Allah ya mana bayani filla filla. Sannan abu na gaba, bayanin da Allah yake mana na ayoyinsa alkauniya, ba wai kadai ana buƙatar mu san ayoyin ba ne, mu san cewa wa'annan ayoyin ba wanda zai iya halittar su sai Allah, ba wanda zai iya sarrafa su ya gudanar da su yadda suke gudana ɗin nan sai Allah. Ba dan mu san wannan kadai ake nuna mana wa'annan, ake bayyana mana wa'annan ayoyin ba, ba dan wannan ba ne kadai. Ana nuna mana su ne saboda abubuwa da yawa, saboda mu san suna nuna kudura ta Allah subhanahu wata'ala. Bayan an bayyana mana su mun san su, ko mu san cewa an bayyana mana su ne dan mu san cewa Allah ya halice su, shi yake sarrafa su shi kadai, kuma suna bayyana mana matsayinsa, girmansa, rububiyarsa da abubuwa da yawa da ake so mu fahimta a ciki. Sannan kuma ana so mu yi hujja da abubuwan da suka gabata a baya a tarihi, mu yi hujja da wannan akan abin da yake faruwa a yanzu a wannan rayuwar tamu ta yanzu. Haka ce gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah, da na gaba ake gane zurfin ruwa. Da haka idan mun ga abin da ya faru da 'yan baya, to sai mu san cewa sunnar Allah a ban ƙasa duka ɗaya ce, sunna ce ta Ubangiji. Idan muka lura da al'ummomin da suka gabata, waɗanda suka yi fito da fito da manzannin da Allah ya aiko musu, suka saba wa'annan manzannin, suka yaƙe su, har suka yi ƙoƙarin hallaka su, sai muka ga kuma yanda Allah subhanahu wataala ya yi musu, irin sakamakon da Allah ya musu ta dalilin zunubinsu, yanda Allah ya hallaka su ta dalilin zunubinsu, wanda ya ce kamar da Allah ta'ala ya ce fa kullan akhadna bi dhanbi fa minhum man arsalna alayhi hasiba.
بذنبه فمنهم من أرسلنا عليه حاسبا ومنهم من أخذته الصيحة ومنهم من حسفنا به الأرض ومنهم من أغرقنا.
Na'am.
وما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Allah ta'ala ya ce fa kullan akhadna bi dhanbi, kowanne daga cikin al'ummomin da suka gabata wanda suka kafirce sai muka kama shi da laifinsa. Fa minhum man arsalna alaihi hasiba, daga cikin su akwai wanda muka aika masa da wato tsakuwa, shine hasiba, iskan tsakuwa. Fa minhum man arsalna alaihi hasiba wa minhum man akhadhathu sayha, daga cikin su akwai wanda tsawa ta kama shi aka hallaka shi ta dalilin tsawa. Wa minhum man khasafna bihi al-ard, daga cikin su akwai wanda aka shafe ƙasa da shi. Wa minhum man aghraqna, daga cikin su akwai wanda aka nitsar da su a cikin ruwa. Allah ya ce fa ma kana Allahu liyazlimahum, Allah bai zanto yana zaluntar su ba, walakin kanu anfusahum yazlimun, sai dai sun kasance su suke zaluntar kawunan su. Wannan Allah yana bayyana mana wannan kawai dan mu ji tarihi kawai shikenan mu more, ko kuma a'a dan mu ɗauki darasi a ciki. Ma'ana kar mu yi irin abin da suka yi. In muka yi irin abin da suka yi, to abin da ya same su, irin abin da ya same su shi zai same mu. Wannan shine abin da ake so mu gane. Shi yasa da Allah ya can gaba sai ce wa tilkal amsalu nadribuha lin nasi wa ma yaqiluha illa al alim.
وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون.
Yace wa'ancan misalai ne da muke buga su ga mutane, amma ba kowa yake hankaltar su ba sai masu ilimi. Illa al alimuna, sai masu ilimi, masu aiki da ilimin su. Shi yasa Allah ya ce afalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim dammara Allahu alaihim walil kafirina amsaluha. Yace afalam yasiru fil ard, shin ba za su je su yawo a ban ƙasa ba? Fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, su yi nazari su ga yaya aqibar waɗanda suka kasance kafin su ta kasance, wanda suka kafirce wa Allah. Dammara Allahu alaihim, Allah ya darkake a kansu. Walil kafirina absaluha, to kafirai na yau ma idan suka yi kafirci irin nasu, to su ma suna da misalin irin wannan azabar. To kaga wannan duk shi ake so mu fahimta ta dalilin ka bayyana mana ayatullahi alkauniyya, su kuma ayatullahi shar'iyya dan mu yi aiki da su.
Sannan a cikin wannan akwai raddi ga 'yan bid'a waɗanda suke harrafa nassoshin Alkur'ani da sunna daga ma'anansu ta zahiri zuwa ga wata ma'anar da ba ita zahirinsu yake nunawa ba. Ana akwai raddi gare su. Fuskar raddin, idan muka ce abin da ake nufi da wa'annan ayoyin da wa'annan hadisan, in muka ce ana nufin saɓanin zahirinsu ba tare da Allah ya yi mana bayanin wannan ba, ba tare da manzon Allah ba ne ya mana bayanin wannan, sai zama kenan akwai ibhami a cikin ayoyin. Shi kuma Allah ya riga ya ce yayi bayani, kazalika yubayyinu Allahu lakum ayati. To idan muka ce ayan nan da Allah ta'ala ya ce kaza, ya faɗi wata sifa tashi a ciki ba haka yake nufi ba, sai muka canza ta daga zahirin ma'anar muka bata wata ma'ana daban wadda ba ita ce zahirinta ba, ya nuna cewa kenan Allah ya kawo aya bai bayani ba. Tunda a lokacin da Allah ya ajiye ayar ya faɗi sifar da ta zo a ciki, kuma ga abin da zahirin yake nunawa, kuma bai yi mana bayanin wannan fa zahirin ba shi ba ne, a'a da nace kaza ba shi nake nufi ba, kaza nake nufi, Allah bai yi bayani ba. To idan mu muka zo muka ce ba hakan yake nufi ba, ga abin da yake nufi, ya nuna cewa kenan ayoyin ba a bayyana su ba. Yanzu mu ne muka zo muke ƙoƙarin bayyanawa, shi Allah bai yi bayani ba. Misali, idan muka ce abin da Allah yake nufi da daidaituwarsa akan al'arshi da yake ar-rahmanu al'arshi stawa, Allah ya daidaita akan al'arshi, sai muka ce ma'anansa istila'uhu alaihi, shine wato ɗaukakarsa, istila'uhu wato ainihin mamayarsa ga al'arshin, shi da ya zamo shi yake da iko da al'arshin, shi da wanda ya mamaye shi shi yake da iko a kansa. Muka ce haka yake nufi, ba wai ya daidaita akan al'arshi ake nufi ba, ana nufi ya mamaye al'arshin, shi yake da iko da shi. To wannan bayanin ba Allah ya yi shi ba, wannan bayanin ba manzan Allah ya yi shi ba. To ina faɗin Allah ta'ala kazalika yubayyinu Allahu lakum ayati, ina yake? Kaga mun rushe wannan maganar. Haka a lokacin da Allah ta'ala ya ce yana da hannu, ci bal yadahu mabsutatani, hannayensa guda biyu a shimfiɗe suke, yunfiqu kaifa yasha, yana ciyarwa yanda ya so. Sai muka ce almuradu bil yadi an-ni'ma wal quwwa, ana nufin ni'ima, ana nufin ƙarfi. To ta yaya Allah zai yi ta'abiri da al-yadu, hannu, sannan kuma yana nufin ni'ima, yana nufin quwwa, ko ba tare da yayi bayani ba? Domin kalmar yadu dai zahiransa mun san menene, hannaye ake nufi. To ta yaya zai ambaci hannu kuma yana nufin ni'ima da ƙarfi ba tare da yayi bayani kai fa ba fa hannu nake nufi ba, ku kiyaye, ina nufin ni'ima, ina nufin ƙarfi? Bai yi wannan bayanin ba. Mu sai muka zo muka ce haka yake nufi, mun nuna kenan babu bayani. Allah abin da ya faɗa yana mana bayanin ayoyinsa, kenan mun ƙaryata wannan magana. Kenan duk wanda yake tafi akan wannan manhaji na yan bid'a na tawilin sifofi da karkatar da ma'anar lafazi daga to da karkatar da lafazi daga ma'anansa ta zahiri ba tare da an samu bayani daga Allah ko manzansa ba, to wanda yana nuna masu wannan aqidar za mu lazimta musu kamar suna cewa alqur'ani bai zo da shari'a ba, alqur'ani bai zo da bayani ba, sunna ta manzo Allah ba ta zo da bayani ba, da haka mu ne za mu yi bayanin ba su ba. Wannan kuma sabanin abin da alqur'ani ya faɗa ne, dan shi Allah ya yi kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi, kamar haka ne Allah subhanahu wataala yake bayyana muku ayoyinsa, ce la'allakum tahtadun, domin ku samu shirya. La'alla a nan litta'lil ce, ay li ajali an tahtadu, domin ku zamo shiryayyu. Hidaya a nan ta ƙunshi hidayatu tawfiq wal irshad, hidaya ta gamankatar, hidaya ta irshadi, hidayatu dalal, duk ta ƙunshi wannan. Sannan ta ƙunshi hidayatu tawfiq, ta ƙunshi wa'annan hidayoyin guda biyu, la'allakum tahtadun, sai zama ai litahtadu ihtida'an ilmiyan wa tahtadu ihtida'an amaliyan, domin ku shirye shiriya ta ilimi, sannan ku shirye shiriya ta aiki da ilimin. Al-ihtida'ul ilmi, shiriya ta ilimi, shi da hidayatul irshadi wa dalala, shiriya ta irshadi da dalala, a karantar da kai ka samu ilimi akan abu. Shi kuma al-ihtida'ul amali ita ce hidayatul tawfiq, shiriya ta aiki ita ce shiriya ta gaman katar. Allah ya maka gaman katar da aikata abin da Allah yake so a aikata. Domin shi ɗan adam tare da fitransa da Allah ya halicce shi a kanta, a duk lokacin da wani abu na ayar Ubangiji ya bayyana a gare shi, to bayyanuwar ayar yana ƙara masa imani, yana kuma ƙara masa yaƙini, yana kuma ƙara masa aiki. A duk lokacin da wata aya ta bayyana a gare shi ta Ubangiji, to bayyanar ayar zai ƙara masa imani.
Zai kuma ƙara masa yaƙini, kuma aikinsa zai ƙaru, domin da bai sani ba yanzu ya sani, da bai san dokar ba yanzu ya sani, to zai yi aiki da dokar, kaga aikin zai ƙaru, aiki zai ƙaru, kuma imani zai yi zai ƙaru. Wannan shine kenan ya ƙunshi duka hidayoyin guda biyu. Ita kuma la'alla da ta zo a nan litta'alil ce, kuma la'alla litta'alil takan zo da yawa a cikin Alkur'ani. La'alla takan zo da wannan ma'anar a gurere da yawa na Alkur'ani, takan zo wani gurin kuma takan zo lirraja, takan zo lil ishfaq, aikin ta kenan. Amma galibi a Qur'ani takan zo litta'lil, amma tare da haka takan zo lirraja, takan zo lil ishfaq. Shi ar-raja diddul ishfaq ne, fata kishiyar mai tsoro, to kishiyar tsoro ne. Ishfaq shine al-khawf, al-ishfaq shine tsoro, ar-raja kuma shine al-amal, guri, fata. To idan ka ce wa mutum istaghfirillah la'alla Allah an yaghfira laka, ka nemi gafaran Allah, mai yiwa Allah ya gafarta maka, wannan menene? Raja'i ne. Amma idan ka ce la tamshi fi hadha at-tariq fala'allaka tahlik, kar ka bi wannan hanyar domin mai yiwa kai ka hallaka, wannan ishfaqi ne. Wannan kaga la'alla a nan lil ishfaq ce, ba lil raja ba. To kuma takan zo lit ta'lil kamar yadda zo a cikin wannan ayar, la'allakum tahtadun, domin ku shamu shiriya. Dan kuma ta zo ne lit ta'lil. Anan akwai nuna yadda Allah subhanahu wata'ala yake tsananin ƙaunar shiriya game da bayinsa, ma'ana Allah yana tsananin son bayansa su shiryu. Shi Allah ba so yake kaɓata ba, shi yasa bai yi maka addini, bai shar'anta maka addini mai tsananin da zaka kasa bi ba, saboda sai ya tsara maka addinin da zaka iya bi kuma ya inganta rayuwarka ta duniya da lahira. Domin Allah yana tsananin son bayansa su shiryu, shi yasa son da yake yi na bayansa su shiryu, shi yasa yake musu bayanin ayoyi filla filla. Inda ya ga dama sai ya bar su a cikin duhu, idan suka yi kuskure ya kama su, amma saboda yana son su shiryu shi yasa yake musu bayani filla filla. Malamin makaranta idan ya sa ɗalibai a gaba yana musu bayani dalla dalla dalla, ya buga misali, ya zana, ya goga, da yake so yake su gane. Kaga wanda ya nuna yana tsananin ƙaunar su. In wani ne zai zo kawai ya faɗa kun gane bai gane ba, shi ya tafiyarsa. To Allah yana yin bayani filla filla domin mutane su samu shirya. Kenan wannan yana nuna tsananin ƙaunarsa ga bayansa, kuma yana tsananin son su samu shirya. Allah yana son bayansa su shiryu, shirya musamman shirya ta addini, shirya ta addini, domin ita ce shiryar da za ta inganta rayuwarsu a duniya ta kuma inganta rayuwarsu a lahira. Sannan a cikin wannan akwai tabbatar da al'ilal, akwai tabbatar da illoli fi af'alillahi subhanahu wa ta'ala. Wato ayyukan Ubangiji yana yin su tare da illa, ma'ana tare da hikima. Allah bayan aikinsa haka sudan, komai Allah ya yi to akwai hikima a ciki. Duk abin da Allah ya yi akwai hikima. Ko da kana ganin wannan abin a zahirinsa sharri ne, to akwai wata hikima a cikin wannan abu. Shi kuma Allah duk abin da zai bijiro daga gare shi alkhairi ne. Shi yasa annabi ya ce a hadisi ya ce wa sharru laysa ilaik, sharri ba a danganta shi zuwa gare ka. Allah zai iya jarabtan ka da talauci, wannan talaucin sai ya zama alkhairi ne a gare ka, wataƙila kai baka sani ba. Inda an yi ka mai arziki to da ɗan jahannama ne kai, inda an yi ka mai arziki to wuta zaka shiga. To shi kuma Allah yana son ka, bai son ka shiga wuta, sai ya haɗa ka da wutar duniya wadda ita ce mai talauci, don ka samu tsira daga wutar lahira. Da bai ya san in wannan mutumin wannan in yayi kuɗi to akwai matsala. Allah ya san da haka sai ya hana. Wani kuma Allah ya san in ya bar shi talaka wannan to nan ba zai yi sallah ba, wannan in dai aka bar shi da talauci ba zai yi sallah ba. To sai Allah ya mashi arziki, da arzikin ya zama dalilin shiryarsa. Komai Allah subhanahu wataala yana yin sa tare da hikima. Wani kuma idan Allah ya kalli zuciyarsa ya ga zuciyar lalatacciya ce, ba Allah a ciki, ba nufin Allah a ciki, to sai Allah subhanahu wataala ya masa arzikin dan ya zama dalilin hallakarsa, ko kuma ya bar shi cikin talaucin nan, talaucin ya zama dalilin hallakarsa, ya zama shi ne sababin da zai sa ya hallaka. Saboda a zuciyarsa ba Allah, a zuciyarsa ba ikhlasi, ba kwaɗayin lahira a ciki. To sai Allah ya masa uquba, ko ta hanyar bashi wata ni'ima daga cikin ni'imomin duniya wadda ita ce za ta tunzura shi ya zama mai ɗagawa, Ya zama mai ɗagawa, mai girman kai, mai nuna isa, wannan ya zama dalilin hallakarsa. Ko kuma talauci ya hana shi ibada, ya hana shi kaza saboda talauci kawai ya ƙibin Allah. Wani ma zagin Allah yake saboda talauci, wani zagin Allah yake saboda talauci. Dan me Allah zai bar su da talauci, ya ba kafirai kuɗi, su suna sallah suna azumi, kuma a bar su cikin talauci? To wannan shine yake ganin meye hikima a cikin wannan. Amma duk abin da Allah subhanahu wataala ya akwai hikima. Allah ya halicci shedan, sai kaga meye hikimar halittar shedan, akwai hikima. In ba dan an halicci shedan ba, in ba dan shedan ba da Allah subhanahu wataala ya halicci shedan, to da ya za a yi mutane su iya bambance tsakanin bata da shirya? Ya za a yi mutane su iya gane? Ya za a yi mutane kuma su yi gwagwarmayar yaƙar zuciyarsu daga abubuwa na sha'awa da shaidan ɗin yake sawa da kaza da kaza? Halittar shaidan ibtila'i ne. In ba a halicce shi ba, ba a halicci wuta ba, aka mayar da mutane kawai zukatansu kamar na mala'iku, ba wanda yake saba wa Allah, la ya'suna Allah ma amarahu, kowa bai saban Allah, kowa zuciyarsa kamar zuciyar mala'iku take. Haka Allah ya halicci mutane. To kaga abubuwa da yawa na matsayin Ubangiji ba zai bayyana ba. Yanzu ba za mu san azabar Ubangiji ba, sai dai kawai abin da za mu sani shine rahamarsa. Ba za a san azabarsa ba, ba za a san abubuwa na siffofinsa ba, za a san fushinsa ba, ba za a san damkarsa ba, ba za a san kaza, duk wa'annan ba za a san su ba. Shi kuma Allah yana san a san su don siffofi ne da yake tare da su. Dole sai ta dalilin wa'annan ababen ne za a iya sanin wa'annan abubuwa da Allah subhanahu wataala yake so a sani. Zaka komai da Allah yayi ibtila'i ne wanda yake akwai hikima a ciki, akwai hikima a ciki. Shi yasa Allah ta'ala ce la'allakum tahtadu. La'alla ana litta'lil ce, ita kuma hikima min muqtada kamalihi. Hikima tana daga cikin manufofin kamala ta Ubangiji. Hikima tana daga cikin abin da take bayyana kamalar Ubangiji. Shi yasa Allah ta'ala ya sifata kansa da cewa shi mai hikima ne, shi alhakimul alim ne, mai hikima ne masani, fi ahkamihi alkauniyya wa shar'iyya. Allah mai hikima ne masani ne a cikin hukunce-hukuncensa alkauniyya da kuma hukunce-hukuncensa ash-shar'iyya, wanda Allah ta'ala ya ce wa ma khalaqna samawati wal arda wa ma bainahuma la'ibin.
وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما لاعبين.
Allah ta'ala ya ce wa ma khalaqna samawati wal arda wa ma bainahuma la'ibin ma khalaqnahuma illa bil haqqi walakinna aktharuhum la ya'lamun. Allah ya ce wa ma khalaqna samawati wal arda, kuma ba mu halicci sammai da kasai ba, wa ma bainahuma da abin da yake tsakanin su, la'ibin dan wargi ba, ma'ana bai halicce su dan wasa ba, wasa a cikin lamarin Ubangiji. Komai Allah yakan yi shi ne da hikima. Shi yasa ya ce ma khalaqnahuma illa bil haqqi, ba mu halicce su ba sai da gaskiya, walakinna aksarahum la ya'lamun, sai da yawa yawan su ba su da masaniya akan wannan. Da haka dai a takeice cewa tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, kuma ku yi riƙo da igiyar Allah, shari'ar Allah gaba ɗaya gaba ɗaya, wala tafarraqu, kada ku rarraba. Wazkuru ni'matallahi alaikum, kuma ku tuna ni'imar Allah akan ku, iz kuntum a'da'an, a yayin da kuka kasance makiya, fa allafa baina qulubikum, sai ya hada tsakanin zakatanku, fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, sai kuka wayi gari da ni'imarsa ƴan uwan juna, wa kuntum ala shafa hufratin minan nari, kuma kun kasance akan gaba ta wuta, fa anqadhakum minha, sai tsamar da ku daga gare ta. Kazalika, kamar haka ne, yubayyinu Allahu lakum ayatihi, Allah subhanahu wataala yake bayyana muku ayoyinsa, la'allakum tahtadun, domin ku samu shirya. Wanda shine ƙarshen ayar, kuma lokaci yayi, za mu tsaya daga nan. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Kar mu manta da gudunmuwa da ake bayarwa na taimakon marayi da kuma Sunna TV ga wanda Allah ya ba iko. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.